بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a halka na 11 a karatunmu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin salamullahi alaihim, wanda muke ɗauko lu'alu'an kalmomi ko maganganu na a'imma, amincin Allah ya tabbata a kansu. A yau a wannan halka na 11 muna ɗauke da hadisu Baƙiri salamullahi alaihi, wanda yake Imam yake nuna Allah ya buwaye ya ɗaukaka daga bawa ya iya zaluntansa. Abinda ake nufi da bawa yana zaluntan Allah shine bawa ya zalunci a'imma, amincin Allah ya tabbata a kansu. Sultanul Muhaddisin Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi a cikin Al-Kafi ash-Sharif, hadisi mai namba 362, ya ce ba'du ashabina, daga sashen abokaninmu, daga Muhammadu ɗan Abdullah, daga Abdulwahabu ɗan Bishiri, daga Musa ɗan Qadi, daga Sulaiman, daga Zurara, daga Abi Ja'far alaihi salam, qala sa'altuhu an qaulillahi azza wa jalla. Zurara ridwanullahi alaihi ya ce na tambayi Abi Ja'far daga faɗar Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka cewa wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Da Allah yake cewa ba su zalunce mu ba, sai dai sun kasance suna zaluntan kawukansu ne. Sai Imam ya ce masa, inna Allah ta'ala a'azam, lalle Allah wanda ya buwaya ya ɗaukaka shine mafi girma, wa a'azzu shine mafi buwaya, wa ajallu shine mafi ɗaukaka, wa amna'u shine mafi hannuwa, min an yi zulama, da a ce wai an zalunce sa, ma'ana ba a iya zalunci Allah. Walakinahu, ya ce sai dai yadda sha'anin yake ko da magana yake, khalaqana bi nafsihi, Allah subhanahu wata'ala ya garwaya mu da kansa, faja'ala zulmana zulmahu, sai Allah ya saka zalunta mu a imma in aka muna zalunci, to hakan yana nufin an zalunci Allah. Wa walayatana walayatahu, Allah ya garwaye kansa, ya haɗa kansa da mu, ya zama yi muna wulaya, to shine yi ma Allah wulaya. Sai Imam yake cewa a ihaisu yaqul, inda Allah yake cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu, a taƙaice majibincin lamarinku shine Allah da manzan Allah, wallazina amanu, da wanda suka yi imani. Yace ya'ani al'a'imma minna, ce wanda Allah yi wallazina amanu, inji Muhammadul Baqir salamullahi alaihi, ya ce Allah yana nuhin a'imma daga gare mu. Sannan Allah ya faɗa a wani wuri daban ya ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun, ba su zalunce mu ba, sai dai kawukansu ne suke zalunta. A ƙarƙashin wannan riwaya muna iya fahimtar zaluntan a'imma zaluntan Allah ne subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya buwa ya ɗaukaka ya girmama daga bawa iya zaluntansa. A'a, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa'annan bayu ba su zalunce mu ba, ba Allah yana nufin kansa ba, la, Allah subhanahu wata'ala yana nuni ne ga waɗanda suka zalunci a'imma na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu, Domin wulayan su wulayan Allah ne. Haka ne kuma in ka zalunce su, to ka zalunci Allah subhanahu. Wannan shi na tamkar zalunta ne bawayi ga Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.